Fi anna al-yahuda wan nasara ahlu kitab. Malam ya ce babu saɓani akan cewa Yahudawa da Nasara su ne ahlu kitab. Waɗannan matsaloli waɗanda suka zo a zamani wanda yake sun fi kama da matsalolin siyasa fiye da na fiqh, cewa wai babu Ahlul kitabi yau a duniya, wannan matsalar ba matsala ce ta ilimi ba. Domin hujjar da masu magana suke kawowa kawai cewa ai sun sauya addini. To ai wani abin sha'awa da ya kamata ka faɗa ka game da shi kai kana faɗin wannan magana ita ce, a lokacin da Allah ya aiko annabi da addinin musulunci ya same su sun riga sun canza addini, amma tare da ya same su sun sauya addinin, Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. Kenan suna nan a ahlul kitabinsu, suna jiran gaskiyar da Allah ya aiko da annabawansu ta sake tabbata ta hannun annabin da zai zo a ƙarshen duniya. Akan haka suke suna jiran da annabin ya zo su imani da shi. Lokacin da ya zo kuma lokacin sai suka kafirce mishi. Tare da kaga sun kafirce, amma mai Allah ya kira su? Ahlul kitab. Qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق. الله يتي من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah ya ce ba su imani da Allah ba, ya ce musu kafirai, amma ya ce musu ahlul kitab. Dan haka jama'a, waɗannan mutane da muke tare da su a yanzu Yahudawa ne kuma Kiristoci ne. Cewar sun canza addini, sun sauya littafin, bai cire su daga kasantuwarsu ahalu kitabin ba. Domin asalin ahalu kitabin din ana dangantawa ne ba wai don suna aiki da littafin ba, a'a, dangantawa ce ta address. An fahimta jama'a? Dangantawa ce ta adiresin su a ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya saukar wa da littafi. Shin suna aiki da littafin? Ba sa aiki da littafin, amma dai ahalu kitabin ne, su masu littafi ne. To sai malam yake cewa wali ajli kitabihim, to saboda waɗannan littattafai da Allah ya saukar musu, jaza nikahu nisa'ihim, ya halatta auri matansu, wa aklu ta'amihim, da kuma cin abincinsu. Alama ya ati bayanuhu fil ma'ida, ya ce kamar yadda bayani zai zo a suratul ma'ida, wa darbul jizyati alaihim, da kuma dora musu haraji na jizya. An fahimta? Duk wata mu'amala wadda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani ko Annabi ya zarta a cikin sunna game da ainihin ahlul kitab, za a yi da su a matsayin ahlul kitab. Sai dai in ba za ka yi ba kawai, tun da dama an ce halal ne, auren su halal ne, cin abincin su halal ne, ba ka ci eh, ba ka aura eh, to za bakin ka kai shiru. Amma kar ka ce a'a haramun ne saboda sun canza addini, kar ka ce a'a haramun ne saboda sun koma suna yin shirka, ko kuma a'a suna nan a matsayin Ahlul kitabi kamar yadda Allah madaukakin sarki ce. Matansu kuma in har zaka aura, babu sharadi a kanka ce mata sai ta musulunta, ba irin yadda jahilai suke a Najeriya ba. Ka ganta zaka aure ta, ta yadda kuma sai ka ce mata to sai ta musulunta. Babu wannan sharadin. Zaka aure ta ne a matsayin ta na ne na Ahlul kitabi, ka zauna da ita. Wani abin sha'awa, idan ka karanta littafin Askari, sai ka ji mai littafin yana wani bayani ma dangane da musulmin da ke auren mace Kirista ko da Yahudiya. Ya ce yayin da ya zama musulmi bai halatta ya sadu da matar shi ba bayan ta gama jinin haila, sai ta yi wanka. Ya ce to idan musulmi na auren Kirista ko da Yahudiya, to wanka ba wajibi ba ne a kanta na janaba, amma wankan haila wajibi ne ta yi, saboda shi mijin bai halatta ya sadu da ita ba sai tana da wankan haila. Allah ya sa kun fahimci me nake so in ce. A cikin maganar yanzu yana tabbatar da halaccin aurensu, har ma sai ya alakanta wani abu na halaccin auren. Shine idan kana da mata Kirista, idan ka sadu da ita ba dole sai ta yi wankan janaba ba, amma in ta gama haila sai ce dole sai ta yi wankan haila. Me yasa?
Saboda bai halatta ka sadu da matarka ba bayan jinin haila ya ɗauke sai ta yi wanka. Kun ji wannan? Ga wata fatawar, karanta ta cikin fiqh sunna babin jana'iza. Shi ko mai fiqh sunna ya ce idan kana da mace Kirista ko da Yahudiya, idan ta mutu da ciki, wato cikinka ta ɗauki ciki daga auren da kuke da shi, sai ta mutu da ɗan a ciki, sai ya ce ba za a rufe ta a makabartar Kiristoci ba saboda ɗan da ke cikinta musulmi ne. Ya ce kuma ba za a rufe ta a makabartar musulmi ba saboda ita kuma Kirista ce. Sai a je a samu wani wuri daban sai a rufe ta, ba makabartar musulmi ba, ba makabartar Kirista ba. In aka zo rufe ta, za a rufe ta? Sai ce in aka tashi rufe ta sai a juya ta ta kalli yamma. Saboda me? Saboda ɗa a ciki yana kallon gadon bayan uwar shi ne. Idan aka juya ta ta kalli yamma, to kun ga shi kuma da ke kwance a cikinta yana kallon bayan ta, yana kallon gabas kenan. Ko kun fahimta jama'a? To kaga duk malamai suna ta tabbatar da wannan. So abu ne wanda in kace za ka kore shi za ka sha wahala, sai ka tabbatar da shi. Amma akwai wani mahazuri a ƙarƙashin shi sai a kauce wa mahazuri shi, saboda in kun aure su ga abin da yake faruwa, eh to ku je ku aure musulmi shikenan. Amma kada Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ya ce a yau na halatta muku duk wani abu halal mai tsarki mai daɗi, wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum. Allah ya ce abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku, ko da bai sake cewa hillun lakum ba fa, magana farko ta isa, amma sai sake ƙarfafa ya ce hillun lakum. Malaman tafsiri suka ce abinci da ake cewa fa ba shinkafa su ba, dama shinkafa nan halalci, ba doya da suka dafa ba, aka ce yankan da suka yi, abin da suka sa suka yanka, ma damar su za su yadda su ci, malamansu a addininsu sun yadda cewa wannan abin addininsu ya yarje musu su ci, in ya kawo ya baka za ka iya ci. Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi bid'a ce ba ta a cikin addininsu, duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne. In sun yanka sun baka, in kana so ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kar ka ce haramun. Wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Haka za ka koya mata irin wankan mu na haila. Matarka musulma ya take wankan haila, sai ka koya wa matarka kirista haka za ta yi wankan haila. Kwarai da gaske, saboda kamar yadda za ka ji mai askar ya ce in ka je ka duba za ka ji ya ce dama wankan za ta yi ne li zauji hal muslim, saboda mijinta musulmi. To kaga tun da za ta yi dan kai ne, to za ta yi irin na addinin ka ne. Ina fata an gane. Waɗannan wasu ƴan ratse ne kawai na ɗan ratse fa na kawo mana misalai, ire-iren waɗannan misalan a cikin fiqh ko wallahi tallahi suna nan da yawa. Idan ka je ka karanta littafin al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, shi kan cewa yayi malaman fiqh Shafi'iyya ma cewa suka yi ba ma wai Kirista ya yanka bunsurin shi da Kirsimeti ya baka ba, ya ce wannan kankaci abinka. Yace ranar sallah babba kai kankan kana da ragon layyanka baka iya wanka ba, ka kira shi yanka maka. Na fata an gano. Duk zangayi ne da rashin karatu sai ka ji yana cewa kin tsamushe. Duk zangayi ne, ba ka ci ka ja bakin ka kai shiru kawai, kar ka ja wa kanka fitina. Fitina ba wai tsakaninka da su ba, tsakaninka da Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka.